سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya wacce ba ta ƙarewa zuwa ga Allah mahalicci na, mahaliccin kowa da kowa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon tsira Muhammad bin Abdullah alaihi salatu wassalam, qudwatul khalq, jagora kuma abun koyin halitta gaba ɗaya. Gaisuwa ta musamman mai girma mai martaba Sarkin Kanam, wanda shi ya riga kowa zuwa wurin nan, da kuma mai girma Hakimin Toro, wanda duk sun halarci wannan wuri, da sauran manya-manyan baƙi a dama da ni da hauni da ni, da ba zan iya kiran sunan kowa da kowa ba, da kuma iyayen yara da wanda suka baro garurukansu tun jiya ko shekaran jiya, da manya-manyan baƙi cikin mutanen garin Jos Plateau, da mazanku da matanku, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya ina cike da farin ciki ƙwarai, irin wanda harshe na ba zai iya bayani ba, akan wannan abun alheri da ya samu al'umma musulmi a wannan jiha ta Plateau. A ce yau a cikin 'ya'yanku akwai wanda aka yi gwaji da su shekara ɗaya, kafin shekara ɗaya sun haddace Alƙur'ani, hadda ba biye ba, hadda izu 60, da mazansu da matansu. Wallahi wannan ba ƙaramin wasa ba ne, ba abu ne wanda yake na wasa ba, abu ne babba, kuma yana cikin alkhairin da ya samu wannan jiha mai albarka, jihar Plateau. Ku gode wa Allah. Ina murna wa iyayen wannan yara da Allah ya muku wannan arziki, ya taimake ku a rayuwarku ba ku mutu ba. Allah ya nuna muku ‘ya'yanku sun haddace saƙon da mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah gaba ɗaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah. Waɗannan yaran da kuke gani su ne malaman gobe. Waɗannan yaran da kuke gani su ne jagororin gobe. Waɗannan yaran da kuke gani su ne gwamnonin gobe, su ne sanatocin gobe, su ne 'yan majalisar gobe. Waɗannan mata da kuke gani su ne iyayen kuma su ne matan waɗannan manya-manyan shugabanni, ko kuma su ne masu da'awa, masu karantarwa. Ku duba wannan malamar tasu yau da ta zo ta yi karatu nan ta buɗe, yadda Allah ya tsayar mata da bakinta take karanta Qur'anin nan daidai, kuma da wata ƙira'ar da ba kowa ma ya santa ba. Ashe in wannan yana nuna wani abu, ashe mutanenmu in an ba su dama, in aka ɗora su akan tsari, ba abin da ba za su yi ba. To amma kamar yadda yanzu muke magana da mai girma Sarkin Toro cewa an kashe mutum muna ciki, an kashe mana tunani. Wannan jarrabawa da aka mana, Allah sa musulmi su farka su gane. Bature yana cewa "Catch them young, catch them young." Duk wani ɗan adam da kake so ya zama mai tasiri, mai amfani a cikin al'umma, try to catch him young. Don't allow him, kada ka ƙyale shi sai ya girma ya riƙa. Kuɓewa in ta riƙa ba ta da daɗin miya. Mata ba sa iya yanka kuɓewa riƙaƙƙiya, tana da wahalar sha'ani tun tana ƙaramarta.
Tana nunanta ake amfani da ita a ci moriyarta. Wannan shimfiɗa ne muku, kuma saƙo ne musamman ku al'ummar musulmi na jihar Filato. Ku kam ku kuka fi kowa cancanta tuntunin kuma za ku tarbiyyantar da 'ya'yanku a kan wannan tsari, don su ne nan gaba za su zo su riƙe wannan jiha, su ne za su samar da wani ci gaba da ɗaukaka a cikin wannan al'umma. Allah ya muku albarka. Abubuwan da zan faɗa kamar haka ne. Na farko, magana ta duk za ta ƙare ne akan Alƙur'ani kafin mu zo mu saurari sauran program. Na farko, yan uwana, Qur'an, Al-Qur'anul Karim kitabun takaffala Allah bi hifdhihi. Shi wannan littafi da wannan yara suka haddace shi ne littafin da Allah ya ɗauki nauyi da karan kansa, ya ce shi zai kare shi. Ba wani wanda ya sai kare Ƙur'ani ba Allah ba. Jisa masu ƙoƙarin taɓa shi sun yi ta taɓawa tun farko sun gagara. Masu ƙoƙarin lalata Alƙur'ani ko su cusa wani abu Alƙur'ani suna ta yi tun a da, a yanzu ma suna yi, amma abun ya gagara. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce nahnu, mu, wani abu sai Allah ta'ala. Maganar manya ya ce mu muka saukar da azzikr. Inna nahnu nazzalna dhikra, ay inna nahnu nazzalna alquran wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne masu kare shi. Allah ya yi alkawari zai ba wa Alkur'ani kariya. Ko musulmi bai kare Alkur'ani ba, ko musulmi bai zo da wani tsari da zai tsare Alkur'ani ba, mai Qur'ani ya yi alkawarin tsare kayansa. Daga cikin kare Alkur'anin shine Allah ya sahale, ya sauƙaƙa, ya samar wa da iyaye kyakkyawan tunani na su rinka tura 'ya'yansu makarantun Alkur'ani suna haddacin suna yara, kamar yadda waɗannan yaran ga suna duka yan firin yan ƙanana da su. Wannan duk wanda ka taɓa 60 ce a kansa dindin. Akwai alherin da ya wuce wannan, ya ke hajiya? Akwai albarkar da ya wuce wannan, ya kai alhaji? Waɗannan su ne sadaka jariyarku, waɗannan yaran su ne za su cece ku, waɗannan yaran su ne za su samu ku farin ciki ko da kuna kwanci a cikin kabari. Ki yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari kafin ka mutu, tunda kai baka iya yi ba, baka samu dama ba, yi ƙoƙari ka sa yaran ka su yi irin wannan aikin alkhairi. Yanzu waɗannan yaran 'yan mata, duk wacce aka kai ta gidan miji ba a da matsala a kanta, za ta ba da tarbiyya, za ta karanta maka 'ya'yanka, kuma akwai Allah a cikin zuciyarta. Matar da take ɗauke da izu 60, ka neme ta a gidan banza, ka neme ta a gidan rawa, ka neme ta a cikin bala'i da tsafi da sharri da kishi da fitina. A yanzu waɗannan daga nan zuwa shekara 100 idan suna raye, an ci nasarar samun tarbiyyantar da 'ya'yansu da zuriyarsu da jikokinsu da tafakunansu. Alal aƙalli sun bar wani legacy, sun bar wani tarihi. Yaro jikanta zai ce, "Ai uwata mahaddaciyar Qur'ani ne, tun kafin ta balaga ta haddace Qur'ani." ‘Ya'yanta za su ce, "Alhamdulillah, ni dan gidan malamai ne, uwata malama ce." Yanzu kuna da shakka akan wannan yaran? Waɗannan su ne 'yan mata masu tsada, ba 'yan matan TikTok ba, ba 'yan matan rawa ba, ba 'yan matan YouTube ba, ba 'yan matan ƙasanta ba, ba 'yan mata masu bayyana tsiraici, suna shakiyanci, suna fusata Allah ba. Irin waɗannan 'ya'yan su yake muke so mu samu, mu ba su Ƙur'ani, mu ba su tarbiyya, mu ba su ilimin zamani, su zama kamammu, su zama masu mutunci, su zama masu daraja. Mu aurar da su, mu haɗa su da mazaje na ƙwarai wanda za su kula da rayuwarsu da addininsu. Wallahi gida ya yi albarka. Alherin wannan makaranta, alherin wannan da'awa, alherin wannan tsarin, wallahi ba zan iya bayaninsa ba. To yana cikin kare Alkur'ani da Allah ya alƙawari ya samar da waɗannan 'ya'yan su ta haddace shi. Yanzu wannan yarinyar ta ji daɗin karatun nan, za ta bar ɗanta bai haddace Ƙur'ani ba? Ina tabbatar muku, in dai ba su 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 miji su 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 ta samu, Allah kiyaye ta ba, to ina tabbatar muku duk 'ya'yansu sai sun haddace Ƙur'ani. Dan Allah ba a ci nasara ba? Yanzu a cikin waɗannan yaran za ku samu ɗan daba? A cikin wannan yara matasa za ku samu mai satan waya? A cikin wannan yara za ku samu mai shan wiwi? A cikin wannan yaran za ku samu kidnapper? A cikin wannan yaran za ku samu yan fashi da makami? Wallahi babu. Yau idan wannan yaron ya zama gwamna, yaya labari? Yau idan wannan yaron ya zama ciyaman, yaya labari?
Yau idan wannan yaron ya zama kwamishina, ya labari? Idan ya zama sanata, ya labari? In ya zama babban ɗan kasuwa irin wane irin wane a ƙasarka, ya labari? Da haka ne jama'a za mu kawo wani juyin juya hali da canji a cikin ƙasarmu. Ba bindiga, ba yaƙi, ba komai. Ku karantar da 'ya'yanku addini, wallahi ƙasar ku za ta gyaru. Allah sa kuna fahimta ta, Allah sa kuna gane abin da nake faɗa. Abu na biyu, Alƙur'an hujjatun baqiyatun ila abadil abidin, ila abad. Alƙur'ani hujja ne har zuwa tashin alƙiyama. Me hujja? Abu ne da za a yi ta kafa dalili, reference ne, dalili ne. Duk wanda za a haifa sai ya yi amfani da Alƙur'ani. Duk abin da za ka yi sai ka yi amfani da Alƙur'ani. Duk wanda yake so ya musulunci, wallahi sai ya yi Alƙur'ani. Yau Allah ya taimake ka, ɗanka ya haddace Alƙur'ani, Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani, Ubangiji ya ba shi hujjar ɗan adam. Jama'a, ko kun san cewa da wannan Alƙur'ani shi mutum zai riƙe ya samu shiga aljanna? Da haka ashe ya kamata in san muhimmancin wannan littafi dan tashi daga baccin da nake yi. Sakaci da iyayen yara suke, rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya, ana ta haifan 'ya'ya kamar 'ya'yan agwagi, 'ya'yan kaji, babu tarbiyya. Ana barwa shaidan shine malamin su. Lokaci yayi da ya kamata mu farka, mu yaƙi wannan mummunan tunani, mu kai su makaranta, mu kashe musu kuɗi. Wallahi duk abin da ka kashe wa ɗanka don ya samu ilimi, wallahi baka yi asara ba. Kuma za ka gane wannan magana, fasatadkuruna ma aqulu lakum, za ku ci da abin da nake gaya muku. Abu na uku, makarantar Qur'ani, almadrasatul qur'aniyya, makaranta ta Alqur'ani tun fil azal, tun farkon musulunci an riga an santa. Kamar yaya? Mala'ika Jibrilu shi ya koya wa manzon Allah Qur'ani ta hanyar Ubangiji tabaraka ta'ala da ya bai sako. Da ya zo ya koya masa, ya ce faɗa, in na faɗa ka faɗa. Haka annabi yake bin bakin Jibrilu yana koya masa. Kaga makaranta ta assasu ai. Daman malami ne yake yi, ai zuwa yake ya faɗa ya maimaita. Yanzu malamin da ta zo ta musu karatun nan, ai zuwa take tana yi yaran suna bi, tana yi yaran suna bi. Yanzu a cikin 'ya'yan nan nata ko waɗannan ƙannan nan nata, ba mamaki wallahi a samu wacce ta fi ta karatu ma, za ta yi ilimi ta fi ta, ba a ci riba ba. Sai Allah ya ce da shi wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kai Muhammadu, kana talaqqi ne. Shi Alqur'ani yu'khadhu bit talaqqi. Me ma'anar talaqqi? Ma'ana a faɗa ka faɗa. Qur'ani ba kawai haka ake abin karɓan sa ba, sai ka zauna gaban malami ya koya maka. Daga nan zaka gane hadarin waɗanda suke mai da kansu malaman kansu. Mutum ya shiga ɗaki ya rufe kansa ya ta bawa kansa Qur'ani. La, idan annabi kansa sallallahu alaihi wasallama Allah bai bashi ba, sai da ya tura shi wajen Jibril ya ce je koyo Qur'ani. Kai dan me zaka ce ai ka iya larabci, ka iya tada baki, bari ka je ka koya kanka Qur'ani? Wallahi sai kai kuskure. Akwai abubuwan da sai malami ne zai karanta maka ayar, ba wai a rubuce ba ne. Akwai wasu alamomi na karatun Alqur'ani da baki ake kallo. Ba a koyan Qur'ani da kaset, ba a koyan Qur'ani da shiga ɗaki na rufe kaina. Allah ya ce da annabi wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Talaqqi ake maka, ana gaya maka ka amsa, ya karanta ya maimaita, ya karanta ya maimaita. Wata rana Jibrilu ya zo yana koya manzo Allah Qur'anin nan kafin ya isar da shi da sako. Allahu akbar! Manzo Allah yana gaggawa, da ya faɗa shi ma ya faɗa, saboda baya so wani abu ya kubuce masa cikin wahayin da Allah ya turo masa. Allah ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Ya Muhammadu, kada ka rinka gaggawa da Alqur'ani, kada ka rinka sauri sauri wajen karɓan Alqur'anin nan kafin a gama maka wahayinsa. Wa qul rabbi zidni ilma, kai ne ka ce Allah ya ƙara min ilimi. Wannan annabi fa Allah ya ce ya faɗa Allah ya ƙara mai ilimi. Yaya mutum zai zauna yana girman kai a gida? Yaya mutum ɗan abin da ya karanta zai nuna cewa shi ya fi kowa ilimi ko ya fi kowa sani? Annabi ma an cewa qul rabbi zidni ilma. Ashe shi Qur'ani jama'a makarantarsa tun farko an santa. Babbar makaranta ita ce makarantar farko.
Yau kuma ita ce makarantar da ake kashewa. Yau ita ce makarantar da ba ta da daraja. Yau Qur'ani, makarantar Alƙur'ani ita ce makarantar da al'umma ba su damu da ita ba. Ita ce makaranta mafi arha. Duk wata makaranta a je a biya mata miliyan kaza, 100,000 kaza, amma banda makarantar Alƙur'ani. In ma ka sa kuɗi a makarantar Qur'ani, ya zama aibu gare ka, ce yau Qur'anin kuma sai an sa kuɗi. Babbar makaranta ta farko kuma ita ne take ba da yield mai kyau, garanti, tabbas. To amma yau an kashe mu, an kashe mana tunani, an kashe mana tsari, an hana mu mu rayu akan tsarin da Allah yake so mu rayu, akan fifita mana abin da bai da muhimmanci, aka nuna mana shine mai muhimmanci. Ku fahimci wannan, ina tunatar da ku ne, da iyayenmu, da shugabanninmu, da jagororinmu, ku farka daga wannan baccin da kuke. Wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo ya kafa makarantar Qur'ani, masallacin manzo Allah shine makarantar farko ta Qur'ani. Masallacin Madina ba kana zuwa ba yau? A wannan masallacin anan aka koyar da Qur'ani. Yau Qur'ani ya zama har gashi a garin Jos Plateau. Yau gashi har 'ya'yanku suka haddace. To me yasa attajiranmu masu kuɗi, masu gina makarantu, ba sa mai da hankali su rinka gina standard makarantun Qur'ani da za a koya wa yara irin wannan tsari? Yanzu ashe muna da tsarin da za mu iya ninkime 'ya'yanmu shekara ɗaya su haddace Qur'ani. Yara waɗannan kwakwalensu ba inda kusan kwamfuta haka suke, saboda baya cefane, bai da hawan jini, baya cikin siyasa, baya cikin damuwa, baya zuwa gona, baya zuwa noma. Catch them young. Me yasa attajiranmu, masu kuɗinmu ba sa iya zuwa su zuba kuɗinsu su gina makarantu na zamani, su zamanantar da su, a rinka koyawa yara Alƙur'ani every year graduation, every year graduation? Don Allah ba za mu yi nasara ba? Amma yau makarantar nan da take koyawa yaran, na tabbatar ba su da wani hostel ɗin kirki, ba su da azuzuwa wadatattu, ba su da laifinsu Qur'ani suke koyarwa. Amma mutum zai je kashe kuɗi, miliyoyin kuɗi, a gina makaranta, ana koya yara kiɗa da waƙa da rawa, aye aye he he he, haka za a yi ta a koya yaro. Yaron ka kana kai shi makarantar nursery, abinda za su fara koya masa kiɗa, rawa, waƙa, rashin saka dan kwali, tsiraici, shi kina abin da za a koya musu. Wai wannan shine burgewa, wai wannan shine wayewa. Shi sa mun yi bacci, sun lulluɓe mu, sun danne mu. A haka sai sun kashe muku addinin ku, ku mutu ba ku san Allah ba. Ka farka. Kowanne a cikinmu akwai gudunmuwar da zai iya bayarwa. Wallahi idan ni ina da kuɗi, ina da ni attajiri ne, na san cewa akwai gogaggun malaman da zan iya ritsa su in ba su albashi mai kyau, in gina makaranta da hostel mai kyau, in gina azuzuwa masu kyau, a ciro min yara shekara ɗaya nake so kawai. Za su yi boko ba ba za su yi ba, amma ku bani 'ya'yanku shekara ɗaya kawai, ni kuma zan zuba musu Qur'ani izu 60. Dan Allah mala, akwai business ɗin da ya wuce wannan? Akwai samun kuɗi na alheri da ya wuce wannan? Duka duka wani square kuke nema a filin da za ku musu makaranta irin waɗannan? Ku farka attajirai mu masu kuɗi, ga yadda za ku zuba kuɗi ku yi wa Allah aiki. Allah ya maka albarka a cikin kuɗinka. Wani sai ya tafi wata ƙasa an kashe kuɗi barkatai kafin ya samu wannan Ƙur'anin. Yau gashi a garinka, yau gashi a maƙotanka, yau gashi a kusa da gidanka. Don Allah mu waye. Abu na huɗu, shi Alƙur'ani shine constitution, dusturul muslimin wa manhaj hayati, shine constitution na musulmi. Ina yin wannan bayani ne don ku yaran nan da kuka haddace Qur'ani nan ku rinka jin girman abin da kuka haddace. Constitution ɗin addinin musulunci yau yana cikin kwakwalanku. Duk wata doka ta addinin musulunci tana ciki. Ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba mu bar komai ba a cikin littafin Allah. A cikin Qur'ani ba abin da muka bari, shine constitution ɗin mu, ko da ku an hana mu mu bi shi. Shine tsarin rayuwar mu, ko da ba yadda mu bi shi ba, za mu faɗa ko sun hana mu, za mu faɗa ko ba su aikata ba. Wallahi babu constitution irin Alƙur'ani. Wallahi babu littafin da ɗan adam ya kamata ya rayu da shi irin littafin Alƙur'ani ido 60, a samu karatunsa mai kyau, a samu gogaggun malamai da suka iya fassara shi, a ɗora mutane a kai. Wallahi shine rayuwa mai daɗi, shine rayuwa ingantacciya. Ha, yanzu Allah nasa bai daidai ba, sai tsarin ɗan adam shine zai daidai. Duk ilimin da zaka je ka karanta wanda ba na Qur'ani ba, ba tsarin ɗan adam bane.
To ya aka yi kamar na Allah shi bai iya ba? Mai haliccin sama bai iya ba? Mahaliccin ƙasa shi bai iya ba? Wanda ya baka lafiya, wanda ya gina maka injuna a jikinka, na'ura ta shekara 80 zuciyarka tana aiki, baka taba mata juyan bakin mai ba. Kwakwalwarka ta shekara 100 tana aiki, ba a taba zuwa aka mata faci ba. Kafarka tun da kake uwarka ta haife ka ka fara tafiya ita take takawa, ba a taba zuwa aka ce aje a yi sabis ɗinta a kwakwance safaya faɗinta ba. Harshen ka gashi nan yana ta magana, komi ka koya za ka faɗa, ba a taba zuwa aka ce kaza kaza ba. Yanzu ubangijin da ya wannan abun bai isa ba mu tsarin da za mu rayu akai ba, sai bature. Afala ta'qilun, afala tadhakkarun? Ba mu da hankalta? Yanzu a gangan jikinka, a halittarka kawai bai isa ya nuna maka Allah ya isa ba? Wa fi anfusikum afala taqilun, afala tubsirun? Wa fi khalqikum, a cikin halittarku babu ikon Allah, babu nuna kudurar Allah, babu nuna mulkin Allah, babu nuna ilmin Allah, babu nuna isar Allah. Yanzu Allah bai isa ba mu tsarin da za mu rayu a kai ba, sai wani tsari. Yau Qur'anin ma da za mu karanta mu haddace mu rinka ibada da shi, ana nema a hana mu koyansa. Kana bacci, baka amfani da mulkin ka taimaki addini, baka amfani da rawanin ka taimaki musulunci, baka amfani da kasuwancin ka taimaka musulunci. Hajiya, wata gudunmawa kika bayar wajen gina 'ya'yanki su gaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama? Wallahi ba mu yi wa addini adalci ba, wallahi ba mu yi wa Ubangiji adalci ba. Kuma wannan sunan sarari, sunan shi rashin mutunta dokar Allah, an nuna Allah bai isa ba. Yanzu dan adam shine zai baka tsarin da zaka rayu, ba Allah ba. To kun san me yasa suke kashe makarantun Qur'ani, suke sa ku ɗauke su ba su da muhimmanci? Saboda duk wanda ya gane Qur'ani to ya waye, kuma zai yi rayuwa mai inganci, ba zai zalunci kowa ba. Babu mulki irin mulkin Alƙur'ani na adalci wallahi. To amma ba za su bari ku yi ba. To kai tunda kai mai wayo ne, ana neman a hana ka, kai sai kai daga hannu. Ku farka daga wannan baccin, musamman iyaye na mata. Ga ku kun haɗu a wannan gurin, wallahi kuna da gudunmuwar da za ku ba wa Allah kafin ku mutu. Kowace mata aure a cikin ku ta yi zuciya ta ce in Allah ya so yarda nan da shekara kaza sai ta samar a cikin 'ya'yanta mutum biyu uku waɗannan. Hajiya, waɗannan yaran su za su cece ki, ko baki aikin shiga aljanna ba, ɗanki zai iya ceton ki mai Qur'ani. Ku kashe wannan tsarin da aka kashe mu a cikin gidajenmu, ku kuma ku ce wallahi sai 'ya'yanmu sun yi. Ba za ki ji daɗi yau a ce ‘yarki ne ake mata murna ba, ga ta duniya tana kallon ta? Ki tuna yau kowane adi ya ciki ka haddace, aikin yi ƙoƙari. Wannan fa Qur'anin izu 60, sura 116 duk yana kansu fa. Duba tsawon Bakara, duba Ali Imrana, duba Nisa'i, duba Ma'ida, duba Tauba, duba Anfali, duba, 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 duba. Duk yaron da na ga dama yanzu sai ja masa aya zai ci gaba da yi. Karatun Qur'ani shine karatun gaskiya, shine reality, ba ƙarya a ciki. Sau nawa yanzu mutum zai zo zama professor na turanci, professor ne na English, amma ka bashi minti 10 ka ce turanci, wallahi sai ka kama shi. Sau nawa ne zaka ce wani professor ne akan kaza, zai zo abin da ya karanta din ba zai iya ba da shi ba. Yara ba hatta speech and prize giving day da ake yi, shekara guda ba ake ba wa yara turancin da za su yi a gaban iyayen yara. Shekara guda hadda suke yi. A ina English da ake koya masa, ina sciences da ake koya masa a boko, ina kaza? Yanzu a cikin yaranmu da muke kashe musu kuɗaɗe suna karatun bokon nan, akwai yaron da aka isa a ritsa shi a ce ya kawo abin da ya karanta a shekara 4, shekara kaza? Wallahi bai da shi. Karatu ne damun na cin jarabawa, ka tsallaka ka shiga aji biyu, ka tsallaka ka shiga aji biyu, shikenan. To amma wannan fa wallahi garanti ne. Ka tambaye shi duk abin da zaka tambaye shi, babu shakka a ciki. Ina buga muku waɗannan misalan ne don ku gane gaskiya da ƙarya. In za mu tsaya mu yi karatu, mu yi ilimi na gaskiya, mu yi wancan ilimin na neman tuwo ne kullum, a nemi tuwo, a nemi matsayi, a nemi duk abin da za a nema, amma ba shine number one ba wallahi.
Ko ku yadda ko ba ku yadda ba, ko ku fahimta ko ba ku fahimta ba, wallahi haka abin yake. Ku ɗora 'ya'yanku akan reality, kar ku ɗora su akan uncertainty. Qur'ani shine yake da reality, yake da tabbas, is certain. Abu na gaba, ya zo riwaya ingantacciya, dan saboda muhimmanci da wannan karatun Qur'ani, manzo Allah ambassador ya tura. I think you know ambassador and you know the characteristics and responsibilities of ambassador. Ambassador farko da Annabi ya tura garin Madina, Musab ibn Umair. Kun san me ya je yi? Yace ka je ka koyar da su Qur'ani kafin na yi hijira in dawo Madina. Mus'ab ibn Umair yaro ne matashi ɗan gata, mahaifiyarsa mai kuɗi mawadaciya. Kafin Annabi ya je Madina, Mus'ab ibn Umair ya je Madina ya yi shimfiɗa yana karantar da mutane Alƙur'ani. Kun san me Mus'ab yake yi? Gida gida yake bi, gidan Yahudawa a Madina, yana "A aqra alaikumul Qur'an, don Allah ko in koya muku Qur'ani?" Ka duba hikimar Annabi. He is trying to catch them kafin migration ɗinsa. Yana so ya shimfiɗa musu Alƙur'ani kafin ya zo ya musu sharhin Ƙur'anin. Da haka haka yake zuwa su ta karanta, da nake Larabawa ne, yana koya musu suna kuka suna ji kan sai su ta musulunta. Kar ka ga irin hidima da gudunmuwar da Mus'ab ibn Umair ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba addinin musulunci kafin manzon Allah ya yi hijira. Shine yayi wa Annabi shimfiɗa. Haka manzon Allah ya zo hijira, suka rungume suka karɓe shi. Ya zama suna da sanin Alƙur'ani gida gida. To yau kai an bi ka ana tallata maka Ƙur'anin, baka mai da shi mai muhimmanci ba. Babban burinka kai dai ɗanka ya zama ya samu ilimin boko kawai. Ilimin boko yana da kyau, a yi larura ne yanzu a rayuwa, ba za mu bashi ba. Amma wallahi it's a shame on you a ce ɗanka bai iya karanta Ƙur'ani ba. Kuɗinka ba na kashe Ƙur'ani ba ne, mulkinka ba na hidima wa Alƙur'ani ba ne, shagon kasuwancinka ba na sa ɗanka ya karatun Ƙur'ani ba ne. Kai fa baka yi ba, ka makara, wataƙila ka shagaltu da wani abu. To yanzu su ‘ya'yanka sai ka hana su yi. Akwai laifi don kun kula da makarantun ku na Ƙur'ani ‘ya'yanku suna yi? Yanzu ka sani ko wannan ya zama shugaban ƙasa, kana kabari, kana jin zai yaƙi Ƙur'ani? Kana ji in ba lalacewa zai faɗa da Alƙur'ani? Wallahi malam, shuka ce mai alheri. Shuka yaran nan ba, wallahi gini ne na alkhairi, kuma ba za ma mu iya sani ba, za mu zo duk mu mutu, duk mun girme su, wataƙila duk mu riga su mutuwa, su zama su ne za su kawo haske a cikin wannan ƙasa. Imam al-Bukhari ya yi rawaito hadisi sahihi ingantacce sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana goya mana falala na karanta Qur'ani. Manzo Allah ce: "Man qara'a harfan min kitabillah falahu bi kulli harfin ashar hasanat." Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na littafin Allah, to kowane harafi ɗaya, harafi ɗaya fa, kana da lada 10. Yace: "La aqulu alif lam mim harf", ba ina nufin alif lam mim harafi ne ba kadai, a'a, alifun harfun lada 10, lamun harfun lada 10, mimun harfun lada 10. Kawai fa yau musulmi in ya ce alif lam mim, Allah zai ce mala'iku ku rubuta mai 30. In ka ce bismillahir rahmanir rahim, duba harafi ne wajen guda 17, kana da lada 100 da wani abu. Kawai bismillah. To ina ga wanda ya karanta shafi ɗaya? Wata rana taɓa gwadawa, shafi ɗaya in ka buga lissafi, wallahi za ka tashi da shafi ɗaya na Ƙur'ani in karanta za ka samu lada 5,000. Kar ka manta, idan ka zo a kiyama aga alhakinka 1,000, ladanka 1,101, kai dan aljanna ne. Kai ladanka 1,001, kai dan aljanna ne. Ashe Alƙur'ani littafi ne da mutum zai yi taru, wani account ne da zai rinƙa yi wa kansa taru, kuma zama yake kuma baya tsufa. Yanzu karatun Ƙur'anin da ka karanta tun kana yaro ƙarami, shekara 10, shekara 12, shekara kaza, duk fa yana nan a rubuce a cikin littafin ka, zaka ci ribar ranar tashi alƙiyama. Ashe abun alheri ne musulmi ya rinka karanta Qur'ani. Amma sun ɗauki hankalinmu, abin da muke bata lokaci akai waya, abin da muke bata lokaci akai chatting, Abinda muke ɓata lokaci akai wanda ba shi ne mai muhimmanci ba. Allah ganar da mu. Wani hadisin, a wasu hadisan suna nan da yawa, ba sai na ainihin wato ambato su ba. To amma dai ku sani cewa lalle Allah tabaraka ta'ala cikin falalar wannan alqur'ani ya sanya mizar wannan alqur'ani, mizarsa shine an yuhfaza fi sudur, a haddace shi. Abinda Allah yake so a yi hadda, an gane, ba wai a karanta kadai ba, a'a, bayan an karanta an fahimta, to kuma a haddace. Allah ne ya zaburar a yi hadda. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Allah ce bari dai ayoyi ne bayyanannu a cikin zukatan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ha, ka ji fa malam, Allah ya ce mai hadda alqur'ani shine mai ilimi. Yau kuma kana ganin mai hadda qur'ani bai da ilimi. Ka ji qur'anin, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Ayoyi ne bayyanannu a cikin kiraza, sun haddace su a cikin kiraza, jam'in ƙirji, na waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ashe waɗannan yaran masu ilimi ne. Allah ne ya ce masu ilimi ne. Ko da ku kai ka haife shi, ya fi ka ilimi, da ka girmama shi. Magana ka ɗauki tsumagiya ka da ke shi yanzu bata taso ba, Qur'ani izu 60 kake duba. Magana ka ce ke mutumiyar banza ne, ba ki da kirki, bata taso ba, ai ka gama. Yau ta zama mahaddaciya alqur'ani, babba ce, jagora ce a gida. Da aka misa alqur'ani a haddace shi. Ku sa wa yaran ku kishin haddace alqur'ani, ku rinka musabaka, kuna kashe musu kuɗi su haddace. Wanda ya haddace a bashi kujerar Makka, wanda ya haddace a bashi mota, wanda ya haddace a bashi gida, wanda ya haddace a bashi kaza. Wanda ya haddace gwamnati ta sama masa aiki, wani ofis da zai rinka koyarwa, ko da ku a islamiyya ne cikin unguwanni. Cikin taimakon da gwamnati za ta yi wa makaranta alkur'ani shine duk yaron da aka tabbatar an masa interview ya haddace Qur'ani, dan Allah a rinka raba su a matsayin malamai na islamiyya, suna zuwa suna koyar da yara daga ƙarfe 4 zuwa 6, ofis ɗin su kenan. Dan Allah ba a yi patronizing ba, dan Allah ba a girma Qur'ani ba. To amma abin da yake faruwa shine tunda mun zo da tsarin da bai mutunta Qur'anin ba, yaron zai gama hadda yayi komai da komai, da ƙarshe bai da aikin da zai yi. Amma wani zai je karanta wani abin da bai da muhimmanci, shi kuma za a ɗauke shi ana bashi albashin 100,000. Amma wannan ya haddace Qur'ani izu 60, wallahi bai da office a local government. He is not being recognized hukumakali, ba a recognize ɗinsa a hukuma ba, ba wani ba ne. Ina faɗin wannan magana saboda ku ne masu tasowa, ku dan samar da gyara a cikin tsarin. A ce yau za a yi wata jiha ta ce duk wanda ya haddace Qur'ani aka gwada shi dindin, to yana da albashinsa na 50,000 duk wata a duk wata islamiyya, a riƙa posting ɗinsu. Ba muna da makarantun islamiyya ba? Kun manta nan makarantun islamiyya su suke rage yan shaye-shaye ba? Waɗannan makarantun islamiyya fa akwai fa gudunmuwa fa da za su iya bawa addini. Waɗannan makarantun islamiyya fa akwai taimako fa da za su yi wa al'umma na samar da security da kwanciyar hankali. Yanzu akwai laifi dan an ɗauki waɗannan yara aka haɗa musu 'yan mata irin suna koyar da su Qur'ani, ana ba su 50,000 a wata? Yanzu wannan idan ta zo ta yi aure da albashinta na 50,000 tana koyarwa makarantar islamiyya, aurenta zai mutu akan bani bani tana roƙon miji? Za ta zo tana tallan aya a titi? Wannan yarinyar za ta zo tana sai da yalan bello a titi? Wannan yarinyar mai hadda Qur'ani izu 60 za ta zo tana zuwa gidan masu gini tana sai da shinkafa da wake? Kai, ku farka fa ku gane. Da haka ya koyan wana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mayar da masallacinsa ya zama shine foundation, asasi na karantar da Qur'ani. A lokacin Annabi malam, duk makarantu a masallacin Annabi ne. Kenan yana da kyau masu masallatai ku rinka buɗe halakat na Alqur'ani mai girma, a rinka samina samina akan Alqur'ani mai girma, ilmomin Alqur'ani. Wallahi akwai masana Qur'ani a cikin ku. Ku zaburar da su, ku tashe su daga baccin da suke, su rinka bincike, suna bayyanawa, a kwadaitar da mutane. Kai, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya ma, sahabban Annabi suka yi ta barin gidajensu, da tabi'ai suna ta ba da gidajensu a matsayin me? A matsayin gidajen da za zama makarantun Qur'ani. Gidajen suka mai da su makarantun Qur'ani. Idan mutum bai da kuɗi sai ya ce ga gidansa kawai a mai da shi makarantar Qur'ani. Suna nan a tarihi. Abu na gaba, Alqur'ani mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine gagarba daudan Annabi. Ba wani wanda ya isa zo da Qur'ani.
Annabi ya zo da abin da ya gagari duniya, sun yi, sun yi, sun yi, sun yi su kawo irinsa. Walla in ijtama'at al-ins wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Al-Qur'anu hidayatun lil khalq, shiriya ne ga mutane, mu'jiza ce, dan adam bai isa ya kawo irinsa ba, aljani bai isa ya kawo irinsa ba, ba wani baturen da ya isa ya kawo irinsa, ba wani AI da ya isa ya kawo Qur'ani, bai isa ba. Ba ga AI akwai ba, artificial intelligence ba akwai ba, su kawo Qur'ani. A gaya mata AI din dan gidansu ta kawo Qur'ani in ta isa. Wallahi ba za ta iya ba, saboda magana Allah ne tabaraka wa ta'ala, sannan kuma shiriya ne ga duk duniya. Yanzu akwai laifi ka sa ɗanka ya haddace shiriyar al'umma duk duniya gaba ɗaya? Har yanzu baka fahimci muhimmancin Alƙur'ani ba. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ya zo a cikin Alƙur'ani shine khairul hadith, ya zo a cikin hadisi shine khairul hadith. Inna khairul hadisi kitabullah. Manzo Allah ya ce mafi alkhairin zance, mafi falalar zance littafin Allah. Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya. Hadisi ya ce shine ahsanul hadis, Alqur'ani ma ya ce shine ahsanul hadis. Ba wani magana mai daɗi da ya fi Alqur'ani, ba wata magana mai kyau da ta fi Alqur'ani, babu wannan. Sannan abun mamaki, abun burgewa, Alqur'ani shafi'an li ashabihi, duk masu karanta Qur'ani sai ya cece su. Waɗannan yara ku ba su garanti cewa insha Allahu ranar tashi alkiyama Alƙur'ani izu 60 zai zo ya tsaya gaban Allah. Ya Ubangiji, wannan yaron mana'atuhun nauma, ya Allah, wannan yaron na hana shi zuwa kaza, yana ta karanta ni da daddare, yana ta karanta ni da rana. Wannan yarinyar, ya Ubangiji, ta ki ta je talla, ta ki ta je yawo, ta ki ta shiga TikTok, ta ki ta shiga kaza, ta haddace ni. Ya Ubangiji, ka bata dama in cece ta. Fa shafi'uhu fiyya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ne zai zo gaban Allah ya ce, ya Ubangiji, ina neman ceton waɗannan bayan Allah. Duk wanda ya haddace Qur'ani yana da wannan. Kai, ba ma Qur'ani duka ba, ya zo a hadisi suratul Baqara kada in ka haddace za ta cece ka. Suratul Ali Imran kada idan ka haddace za ta cece ka. Al-Baqara da Ali Imran za su ya tiyani shafi'an li ashabihima, suna ceton mai karanta su. Yanzu ko dan ka samu ceton Qur'anin nan, dan Allah bai isa ka je ka haddace shi ba? Garanti ne, tabbas ne. Sannan ya ku yan uwana, ku sani cewa Alqur'ani shine yake ɗauke kewa ga ɗan uwansa, ga makarancinsa a cikin kabari. Jama'a, idan mutum aka sashi a kabari, Qur'ani yakan zo ya cece shi, ya tashe shi, sai ce, ka gane ni? Hadisin Imam Ahmad. Ka gane ni? Ku ji wannan hadisin. Qur'ani zai zo ya tashe ka, ya ce, ka gane ni? Sai mutum ya duba ya duba, saboda ya shiga wata rayuwa ta barzahu, sai ce, ai ni ne abokin hirarka, ni ne Ƙur'ani. Allah zai kawo shi da kwalliya da abun ɗauki kewa a cikin kabari mutum har a tashi alkiyama, Ƙur'aninsa zai rinka zama da shi yana taya shi hira. Kamar yadda ka ɗauke ni abokin hira a duniya, yau ni ma na ɗauke ka abokin hira a barzaku. Allah yakan sa Alƙur'ani ya zamanta wannan abun alheri ga mai karanta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshe cewa innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, duk wanda a cikin cikinsa babu komai na Alqur'ani, duk wanda ya bari ya mutu bai haddace komai na Alqur'ani ba, kal baitil kharib, kamar rusasshen gida ne. Ka san kango mai macizai, ka san kango mai kwaɗi, ka san kango mai kwari, ka san kango mai kwarnuka, ka san kango da yan wiwi suke shan wiwi a ciki, ka san kango da ake zubar da shara. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal baitil kharib, wanda cikinsa bai haddace wani abu da Alqur'ani ba ya mutu, to kamar rusasshen gida ne. Ka farka. Daga ƙarshe, ana nuna mai lokaci yayi. Shi maganar Qur'ani baya ƙarewa, sai dai lokaci ya ƙare. Akwai magana da na karanta ta wani bature wanda yake faɗa da Allah, ya ce yana so ya gaya wa duniya, da Turanci ya faɗa, ya ce yana so ya gaya wa duniya waɗanda suke ɗaukan bindiga da bama-bamai da suke sa faɗa a ƙasashen musulmi suna kashe musulmi. Ya ce ina tabbatar muku, na yi research, ba za ku taɓa samun nasara a kan musulmi ba Ku hana su wannan addinin, ba za ku iya kashe su da bindiga ba, ko kun kashe su za su haifi 'ya'yansu kuma za su, ko kun sa su faɗa a ƙasashensu, ko kun hana su zaman lafiya, ba za ku yi succeeding ba. Yace babbar hanyar da za ku samu success, ku samu nasara akan musulmi, ku danne su, ku rufe su, yace akwai wasu makarantu na islamiyya, makarantun da ake sa 'ya'yan musulmi yara da are youngly wato memorizing the Holy Quran. Yace to ku hana wannan tsarin, kar ku bari 'ya'yansu su rinka haddace Qur'ani suna yara. Ku jahiltar da su, ya zama littafin Allah nan da yake sa su yi sallah, littafin Allah nan da yake sa su yi azumi, littafin Allah sunan da yake sa su sada zumunci, littafin Allah sunan da yake sa su zama masu addini, to ku sa su zama jahilai, ba su iya karanta shi ba. Kar ku bari 'ya'yan suna haddace. In kuka yi wannan, nan da 'yan shekaru wallahi sai an neme su an rasa. Yace in kun yi wannan za ku samu nasara, idan ba ku yi wannan ba, ba za ku samu nasara ba. Sai ka duba bayaninsa da ya faɗa da kuma abin da yake faruwa yau, yadda ake kashe makarantun Ƙur'ani, yadda ake kashe makarantun Islamiyya, yadda aka mai da su ba su da muhimmanci. Za ka iya biyan 100,000 kaza akan makaranta kaza, amma ba za ka iya biyan ₦10,000 akan makarantar Islamiyya ba. Yau yawanci makarantun Islamiyyar mu a sadaka ake. Yau yawanci makarantun Islamiyyar mu sadakar wata ake bayarwa. Akwai wanda ake bada 1,000, akwai wanda ita 200 ma ake bayarwa, akwai makarantar da a wata guda 1,000 ake bayarwa, wata guda. Malamin Qur'ani ya zo ya ta ihu, ya ta karantarwa, wallahi bai da albashi. In kana neman ka samu wanda bai da albashi mai kyau a cikin ma'aikata a Najeriya, to kawai in aka baka malamin Qur'ani kawai kai fatiha, an gama. Wallahi tallahi tsari ne, wallahi tallahi wani abu ne da aka gina daga nan zuwa shekaru 20, 30, 40 masu zuwa, in ba ku farka kuka gyara ba, sai sun kashe makarantun Qur'anin nan, sun hana a yi. Kuma kun gani yanzu mutum sai zo buɗe makarantar boko, ya ce ranar Litinin ƙarfe 7 yaro yana can, ba zai taso ba sai ƙarfe 6. Ya dawo a gajiye, kuma a lafka masa homework da assignment. Yana zuwa da ya ci abinci zai zo ya ce uwarsa ta mai jagora ko ubansa a masa homework. Ka ji wannan? Haka zai Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Sai a ce ranar Juma'a ya je ya wanke kayansa. Zai yi wanki ranar Juma'a bayan azahar, shi ma sai 12 za a tashe shi. Ka ji wannan? To Asabar da Ladi fa, sai a ce akwai lessons. Za ka kai yaronka Asabar da Ladi zai je ta lesson. Gaba ɗaya lokacin Islamiyyan sun cinye shi, amma kai baka gane ba. Yaronka bai da yanci, kai ma baka da yanci. Sun karɓi kuɗinka kuma sun hana ɗanka ya karanta addini. Amma inda aka waye, ana ware lokacin karatun boko daban, lokacin karatun islamiyya daban. Dan su ma ba zan ce da yayin equal importance ba, a'a, karatun addini importance ɗinsa ya fi wancan. To duka wannan ka rubuta, yana daga cikin hanyoyin da suke bi na kashe mana makarantu. Yaro ya zama bayi da lokacin zuwa islamiyya, so an cinye mai lokaci. Idan ya shekara 5 yana wannan, ya shiga sakandare ya shekara, ya shiga jami'a, ka isa ka ce zo karanta Qur'ani? Sun gama da kai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ina addu'a ga wannan makaranta, ina addu'a ga dan uwa da ya assasa wannan makaranta, dan uwa Malam Naziru Lawan a wannan gari na Jos. Allah ya saka masa da alkhairi a matsayinsa na matashi da'i da ƙoƙarin kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan shine aikin alkhairin da za ku yi, ya ku yan uwa samari matasa masu da'awa. Ku assasa waɗannan makarantu, ko gwamnati ba ta assasa ba, ko 'yan siyasa ba su assasa, ko assasa. Wallahi da wannan ne za mu ci nasarar yaƙin da muka sa a gaba, insha Allah tabaraka ta'ala. Kai kuma da kake kewaye kewaye, kana zuwa kana dawowa, buƙatar ka ta biya. Na tsaya na kuma kammala insha Allah. Daga nan kuma sai Kano insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.